'Ya'yan Bazoum sun buƙaci ƙasashen duniya da ta taimaka musu domin ganin gwamnatin Nijar ta saki babansu. 'Ya'yan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Mohamed Bazoum na ci gaba da karkato hankalin mutane a kansu. Sun buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka don ganin cewa an saki mahaifinsu da mahaifiyarsu. Idan ba ku manta ba, suna tsare tun bayan kifar da Mohamed Bazoum daga karagar mulki a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023, inda Bazoum ya ce daga cikin 'ya'yan Bazoum biyar da suka buƙaci a saki mahaifin nasu. Ga dai koken da ta yada kamar haka.
Mu abin da muke kira ga ƙasashen duniya su dibi halin da muke ciki a matsayinmu na marayun ƙarhi, uwayenmu da ransu amma ba mu ganin su. Kuma cikin irin yanayin da ake riƙe da su, abin da yake cuta ma rayuwar bil'adam, ba su ganin hasken rana, ba su motsawa, ba su tahiya, babu wani wanda yake kawo musu ziyara. Sannan kuma a diba halin bambancin da wariya da ake nuna ma uwayenmu. Lokacin da waɗannan abubuwan nan na Chinagodrar da Inates da duk sauransu suka faru, ƙarƙashin jagorancin abokin babanmu ne, tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, wanda yake cin moriya ta sojoji 80 da suke ba shi kariya, kuma a diba a gani hankalin shi kwance, lahiyar shi lahiya. Ba mu ce sai an hukunta shi ko an kama shi kamar babanmu ba, amma a yi ma uwayenmu adalci, a yi musu gaskiya, daina zargin su da laihin da ba su aikata ba. Saboda haka ƙasashen duniya ba mu hannu su diba su gani irin halin da muke ciki. Mu ma muna buƙatan mu rayu kamar kowane yara a gaban uwayensu, a cikin iyalansu. Wannan shine kukan da muke yi da kiran muke yi.
Mai sauraro, ko meye ra'ayinka akan wannan lamari? Za mu so mu je a ƙasa wajen sharhi. Ni ke labari Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, Jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.